Shekarun baya, ɗaukar darasi sai mutum ya kasance a cikin aji, saɓanin yanzu da ci gaban fasahar zamani ya zo, da mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai ɗauki darasi ta yanar gizo-gizo. Da wannan ci gaban da aka samu, ƙwararriyar cibiyar na ta koyar da sana'o'in fasahar zamani na dogaro da kai, Engausa Global Tech Hub, ke farin cikin sanar da al'ummar da suke nesa da inda reshen makarantar yake cewa a ko'ina mutum yake a faɗin duniya zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy, kama daga yara ƙanana 'yan shekara 7 har zuwa manya maza da mata, musamman ma matan da suke zaune a gida za su yi amfani da wannan damar domin samun sana'o'in dogaro da kai. A cikin manhajar Engausa Academy, mutum zai koyi computer networking, blogging, graphics design, video editing, CCTV camera da dai sauransu, duk a cikin harshen da mutum zai iya fahimta, Hausa ko Turanci. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy.
Dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta
Ko kuma a shafin yanar gizo-gizo akan www.ingausaacademy.com.
Ko ba turanci zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Barkan ku da zuwa Ingausa Academy, inda manufar ita ce koyar da jama'a kan sana'o'in kimiyya waɗanda su ake da buƙata don cin nasara a zamanin yau.
Za ku kuma iya tuntuɓar su akan shafukansu da suka haɗa da website akan www.ingausahub.com ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan lambobin domin neman ƙarin bayani: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.